Wannan dai na zuwa ne bayan da a yau aka koma kotun a ci gaba da batun waccan oda da tsohon gwamnan na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu, da take tilastawa hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ne santarsa da kuma jingine duk wani abu da ya shafi gayyata sa ko kuma ma yunƙurin kama shi. Lauyoyin tsohon gwamnan na Kano Ganduje sun shaida wa kotun ta tarayya cewar a dangane da batun martaninsu ba su shirya ba, hakan ce ma ta sanya suke neman a basu wata ranar domin dai ɗorawa daga inda aka tsaya. To sai dai a lokacin da yake martani sanda ya tsaya a kotun, lauyan hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe na jihar Kano Barista Usman Umar Fari ya bayyana cewa ai su tuni ma suka gayyato babban lauyan nan da ya shahara domin dai yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma ƙwato wa mai haƙƙi haƙƙinsa Barista Femi Falana SAN, domin dai tunkarar abin da suka kira gayyata da kuma ci gaba da tabbatar da zarge-zargen da aka yi wa tsohon gwamnan na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan batun yadda aka gano shi a wancan faifan bidiyo yana totse dalolin a aljihun malin malin. To sai dai wasu majiyoyi sun bayyana cewa tuni ma dai shi Femi Falana aka sada shi da duk wasu takardu da kuma bayanan da ya dace dangane da batun wancan faifan bidiyo da ake wa tsohon gwamnan na Kano zargi, wanda a juma'an nan ne ma ake kyautata zaton zai zo Kano domin dai fuskantar wannan lamari. To sai dai idan dai za a iya tunawa, tsohon gwamnan na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya garzaya gaban babbar kotun tarayyar ne da ke nan Kano, a inda yake neman kotun da ta bashi waccan kariya da za ta dakatar da hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano akan dawo da wancan magana ta faifan bidiyo. Bidiyon da hukumar ta anti-corruption ke zargin cewa kuɗaɗen cin hanci ne aka gano shi tsohon gwamnan Ganduje na karɓa yana kuma tutse sa a malin-malin. Kazalika an kuma gabatar da wata shari'ar makamanciyar haka a inda aka nemi da kotun ta taka wa hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe birki dangane da batun binciken yadda sama da naira biliyan 100 suka yi ɓatan dabo a zamanin dai tsohon gwamnan na Kano a gaban babbar kotun ta tarayya ƙarƙashin jagorancin mai shari'a SA Amobeda. Abin da ya sauraro zuwa waccan rana ta 25 ga wata domin dai ganin yadda lamarin zai kasance.